KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Mun karɓi bakuncin Malama Hajiya Bilkisu, a tsaye gwagwarmaya kuma wadda aka sha fama da ita tun a lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma hasali ma tsohuwar 'yar siyasa, domin ita ma karan kanta ta taɓa fitowa takarar kansila a ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi, mazaɓar Nasarawa da ke nan cikin birnin Kebbi. Insha Allahu za mu tattauna a taƙaice tare da ita. A Hajiya Bilkisu, barka da shigowa Ƙauran Gwandu Online Television da ke birnin Kebbi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malama Bilkisu, kuma 'yar gwagwarmayar siyasa gwargwadon hali a ƙarƙashin jagorancin uwa shugaba a gare ni, wato uwar gida Dr. Zainab Nasir Nasare Ƙauran Gwandu.
Malama Bilkisu, a yau ga ki Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Idan muka yi duba da cewa ke 'yar gwagwarmayar siyasa ce kuma an sha fama tun a yaƙin neman zaɓe. Hasali ma kin fito a takarar kansila na mazaɓarki. So wannan gwamnatin ta yanzu ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniyya. A wane ci gaba kike ganin an samu na ɓangaren mata naku, ɓangaren mata, wane ci gaba aka samu a cikin wannan gwamnatin ta jihar Kebbi?
To masha Allah barakallah, ai shi al'amari na ci gaba jihar Kebbi tsakani da Allah ba abu ne wanda a bayyane ba a ɓoye ba. Da mata da maza da mai shi da mara shi, gwargwadon hali jihar Kebbi ta samu ci gaba. Ɓangaren mata, alhamdulillahi rabbil alamina, gaskiya ba a taɓa gwamnati wadda ta taɓa rayuwar mata jihar Kebbi tsakani da Allah irin wannan gwamnatin ba. Tsakani da Allah, mutum ko ya yi siyasa ko bai yi siyasa ba, to ya mora, ya ji daɗi, saboda an tura jami'ai lungu da saƙo sun kai tallafi masu buƙata, marayu an tallafa musu, mata masu neman kasuwanci akai-akai ga programs na ana ta yi na tallafa ma mata. Gaskiya tsakanin da Allah jihar Kebbi mu ba mu da abin da za mu ce sai mu ce mun gode. Ba mu taɓa samun gwamnati wadda za ka kai ƙorafinka ko a san da kai ko ba a san da kai ba, wallahi irin gwamnatin ga. Sannan mun samu shugabanni masu albarka, masu alkhairi, waɗanda suka san darajar mutane, ba masu walakanta mutane ba. Waɗannan bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Uwar gidan mai girma gwamna tana rawar gani sosai, ta taka lungu da saƙo, ƙauye da birnuka, ta shiga ta kai tallafi, ta aika an kai. Mu karan kanmu mun je mun yi bisa ga jagorancinta. To gaskiya muna roƙon Allah Ubangiji ya sa su maimaita wannan mulkin 100% kuma Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa na ci gaba da yin wa'annan alherurruka. Mata sun samu injimummukan niƙa, wasu an ba su jalli, wasu an tallafa musu. Wata ma da aka kai mata gudunmuwa, ina tabbata maka malam, kwashewa ta yi da kuka. Sun ji daɗi sosai. Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa kuma Allah ya taimake su.
A Hajiya, ko in ce Malama Bilkisu, jihar Kebbi akwai ƙungiyoyi bila adadin, wanda na tabbata mata na da ƙungiyoyi su ma birjit a nan cikin jihar Kebbi. Shin waɗannan ƙungiyoyi na mata suna kai ga ci, suna samun nasara irin kamar yadda sauran ƙungiyoyi suke samun nasara a cikin jihar Kebbi kuwa?
Duk ƙungiya, in dai ƙungiya ce, wagga ƙungiya, in dai har sunanta ya samu isa, ta yi rajista kuma ta isa ga ofishin mai girma matar gwamna, to ban ga ƙungiyar da bata samu tallafi ba. Gaskiya, kakka ce ma tallafi wanga da za a bai kila uwar ƙungiya ta yi kuɗin kuɗin ta, a'a, tallafi ne wanda za a bar shi a bayyane, kowa ya umfana, kowa ya umfana. Akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda wallahi sun moru sun kuma zama abin ƙwarai sanadiyar wannan gwamnatin.
Ba kamar gwamnatin da ta wuce ko sun ka wuce ba. Sai ka yi ta ƙungiya, ka je malam samun ma wanda zai taimake ka, ka ga waɗanda ke buƙatar su ga ƙungiyar ma yana da wuya. Da an yi siyasa an gama an mance da kowa. Amma gaskiya ina tabbata maka wannan karon ba haka ba ne. Akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda ni kaina na sani. Akwai wata ƙungiya da ake ce ma Aure Bautar Allah. Haka uwar gidan gwamna ta je da kanta, bata aika saƙo ba, ta ba su tallafi na kuɗi, sun ji daɗi sun mora. Akwai ƙungiyar da na sani a ce mata Daɗin Kowa. Kai, ƙungiyoyi ba su misaltuwa. Duk dai a ce maka ga ƙungiya ce, mace ce wadda idan aka kira ta wurin harkar ƙungiya, to wallahi ba ta da girman kai na ɗaya, ba ta da jiji da kai. Allah dai ya kaddare ta ta suka samu wanga matsayi, kuma sai Allah ya ba su ikon ɗaukar nauyin jama'a. Baya ce mai goya marayu. Tsakani da Allah, ƙungiyoyi in dai na jihar Kebbi na, ban ji wata ƙungiya guda wadda za ta hito ta ce tana da rajista amma har yanzu ba a taɓo su ba. Ba gaskiya ba ne, babu mata insha Allah.
To alhamdulillahi, masu kallonmu, Malama Balkisu kenan, 'yan gwagwarmaya kuma mai fafutuka a cikin sha'anin siyasar jihar Kebbi. Muke tattaunawa da ita game da ɓangaren ci gaban da ake samu musamman a sashen mata kenan. A Hajiya, idan kika ce mata sun samu nasarori sosai a cikin jihar Kebbi, musamman ƙungiyoyi, to akwai wani ƙalubale waɗanda ake samu ɓangaren mata. Wanda misali wannan ƙalubalen idan kika duba a Najeriya gaba ɗayanta, ƙarfin siyasar ta mata ne. Saboda mafi yawancin ƙuri'u na mata ne, mafi yawancin zaɓe na mata ne. So wane ɗan takaitaccen kira zaki ga mata akan su kula kuma su san abin da ya kamata su yi idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe lafiya?
To ai kai malam, wannan kiran kahin ma ni in kira su ma sun kira kansu mata. Duk inda ka shiga in dai nan jihar Kebbi ne, so kana jin irin bayanin mata da godiyar da suke ga wannan gwamnati bisa ga alherurukan da ya cin musu. Yau in ƙauye kake an cin maka an baka. Yau in cikin ina kake akwai inda ko titi babu. Amma ina tabbatar maka wallahi tawagar waɗanga bayan Allah ta shiga kuma ta kai tallafi. So dama mutane mina na ka yi da su anhu, to an riga an ba su. Ai ko a kira su ko ba a kira su ba, insha Allah sun ma taho. Balle ma in Allah da ina ƙara kira ga waɗanda kansu bai waye ba, saboda babban matsala guda wasu rashin gane muhimmancin zaɓe. Wasu za su je suna son gwamnati amma ba su san mi an muhimmancin ƙuri'a ba. Ƙuri'a duk yadda take tana kawo ci gaba. Mata a hito a jajirce. Waɗanda ke cikin sabara da ina ku yanki katin zaɓe. Domin mu samu wannan alherin da mun ka fara ci, don farawa ce, saboda shi alheri gadon kwana ne. Tun da muka ga wanga abun farkon mulki muna jin daɗi haka, to gaskiya ba mu san irin ƙarin ci gaban da za mu samu ba.
To ai Hajiya, kamar yadda na ce miki, mata su ne ƙarfin siyasar jihar Kebbi.
Sosai.
So baki ganin cewa mata mafi yawanci su ne ake yawan canza musu tunani kai tsaye, sai ya zamanto a kila mace ana iya bata kwaman wannan bayro din akan shi sai ta zaɓi wanda bai kamata a ce ta zaɓa ba? Balantana an bata kula ko turmin zane ko wata taliya ko makamancin wannan.
Ai wannan saye-sayen nan na siyasa daban shike. Mu ba mu taɓa gwamnatin da ta ci zaɓe ta kula da mata irin wagga gwamnati ba. Da a ce matan an bar mu baya ne, da sannan zaɓe zai tahowa sai a ruɗe mu da taliya ko wani abu. Amma tun da ana tahiya tare da mu, ana jin, ana saurara ƙorafe-ƙorafen mu, ana biya mana buƙatocin mu gwargwadon hali, to ban ga abin da zai canza ma matan jihar Kebbi akala su juya kansu zuwa ga wata jam'iyya baya ga wagga jam'iyya ba. Gaskiya wagga tahiyar daidai take, saboda an ba su kafin a yi zaɓe, kuma an ci zaɓe ba a mance da su ba. Tun da har ba a mance da mu ba, ni ban ji mata inda gaskiya ina shiga lungu da lungu. Yanzu haka ina tabbatar maka nakan je Kardi. To in ka ji da Kardi na an bursa nan yankin Zaura duk wurin zuwa na ne. To in ka ji yadda mata suke magana, gaskiya ba wai don ina ra'ayi da gwamnati ba, wallahi mata sun gode kuma sun ji daɗin wannan tahiyar, saboda abin da ke da daɗi an samu shugabanni waɗanda ba su jin warin kowa. Duk inda ake shiga, komi ƙazantar wuri, bayan Allah ga suna shiga, suna zuwa su ga mutane, su ji kukansu kuma su tallafa musu. Kai, ban ce maka akwai mata na jihar Kebbi waɗanda za a iya saye zukatansu da wani abu ba, insha Allah.
To Allah ya kaddara kuma Allah ya sa hakan.
Hajiya, kamar yadda muka yi magana a baya, ke 'yar gwagwarmayar siyasa ce, hasali ma kin taɓa fitowa neman takarar kansila na mazaɓarki. So idan muka yi duba da sha'anin mulkin Najeriya karan kanta da kuma sauran jihohin Najeriya baki ɗaya, mata ba su cika samun nasara suna kai ga matsayi na siyasa ba. So wane kira za ki yi ga gwamnati da ta mayar da hankali ɓangaren mata, su ma a riƙa shiga da su ana damawa da su a sha'anin siyasa?
Gaskiya mata mu cire sanya. Idan muka tuno ko muka yi tunani, akwai wani abu da Bature yake cewa, "Whatever a man can do, woman can do even better." Ba ma suna iya kwatankwaci ne ba, har fiye da abin. Ni gaskiya na hito takarar kujerar kansila, da yake komi na Allah ne, da yake samu da rashi duk muƙaddari ne, rubutacce ne wurin Ubangiji. Kuma na san Allah ne bai yi lokacin ya yi ba. Kuma ina fatar yanzu ma ba kansila ba, ina fatar ma yanzu in cike fom ɗin ɗan majalisa insha Allah, a matsayina na mace. So ina kira ga mata nan Kebbi da kuma kewaye da su hito, mu hito a yi gwagwarmaya da mu. Saboda gaskiya muna bari ana barin mu baya. Abubuwan nan da mazaje ke yi, mu ma mata muna iya yin su. Mu jajirce. A addinance babu inda aka hana mace, an ce mu biɗi duniyan mu kamar ba za mu mutu ba. Haka zalika mu biɗi lahira kamar yanzu yanzu za mu mutu. So mata, ina kira gare ku, duk inda kuka ku hito sai an gwada. Sannan ita rayuwa ta duniya sai an jarabtu, sai an haɗu da jarabawa, sannan nasarori ke zuwa. So in muka diba, ni na yi siyasa na faɗi, da yake Allah bai kaddare ni in ci ba. So kaga abun bai mini zahi ba, saboda ko da na te na ɗauka akan cewa in Allah ya ce in zama sai na zama. Mata mu hito mu yi gwagwarmaya cikin mazaje, mu nemi incin mu, mu yi siyasan mu yadda ya kamata, saboda ka a bar mu baya. Da fatar Ubangiji Allah ya taimake mu. Ina kira ga dukkanin matan jihar Kebbi, a ɗebe tsoro, a ɗebe ɗarɗar, a ɗebe shakku, a hito a nema. In Allah ya ce a samu kuma sai a ci gaba, domin mu ciyar da mu da ƙasanmu baki ɗaya gaba. Shine kira na ga mata. Mu bar bari mazaje suna shige. In namiji ya hito takarar gwamna, kai daga nan ni insha Allahu, in Allah yadda, zuwa zuwa ina ga sai kun ji na hito takarar shugaban ƙasa. Na fara daga kansila na faɗi, yanzu kuma zan yi ɗan majalisa. To abin ci gaba ne insha Allah. Ina fatan, ina neman goyon baya ga mata 'yan uwana, kuma na san insha Allah zan samu, sai dai abin da Ubangiji ya kaddaro.
Idan muka dawo addinance, a wace gudunmuwa kike gani za a iya ba wa mata ko maza ko kuma al'umma gabaki ɗaya, musamman da muke yanzu gargara ta gab ga shiga azumin watan Ramadana?
Babbar shawara ta gare mu mata a addinance, wannan wata dai mai albarka ne, kowa ya sani. Watan azumin Ramadana akwai alherurruka da albarkoki waɗanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɓoye cikinsu, waɗanda idan muka bi hanyoyi na ƙwarai, datattun hanyoyi, to insha Allahu muna fatar ko da wannan watan zai ƙare mun zama yantattun bayi ga Ubangijinmu. Ina kira ga mata, ɗokacin mata gaba ɗaya na duniya baki ɗaya, ba ma jihar Kebbi ba, da mu yi addini yadda ya kamata. Haram a bayyane take, halat ma a bayyane take. So abin da daidai bisa kanmu, mu bi hanya madaidaiciya, mu ciyar da kanmu halat, mu yi aiki na halat, mu bar wa'annan ɓangarorin wa'anda sun ka haramta zuwa gare mu. Ina nuhin mata, kowa ya san abin da ya kamata. In ke mata aure ce, akwai hanyoyin da za ki bi ki ma mijinki biyayya, ki rufa mishi asiri, ki tattali abin da ya kawo miki, ba da hushi ba, ba da nuna ƙyashi ko nuna reni ba. Addinin ki ki riƙe shi gwargwadon hali. Duka duniyan ma guda nawa ce? To bisa ga wannan tsarin, idan aka yi daidai da ajalinki ya zo, to ina tabbata miki insha Allahu, in dai ke bi hanya daidai yadda addini ya tanada, in Allah ya yarda, ko shakka babu aljanna ce makomanmu. Mata waɗanda ba su da aure, a yi addini yadda ya kamata, a saurari wa'azuzzukan malamai, a bi hanya madaidaiciya, a dogara ga Allah, a yi azumi ingantacce, a yi salloli, a yi nafilfili, a yi istighfari. Insha Allahu duk abin da aka bar ma Ubangiji, Allah shi na kawo maganin shi.
Malama Bilkisu, Game da magana da muke ta yawan yi a ɓangaren mata, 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 mata. Shin a cikin wannan gwamnatin ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da iyalansa, a Hajiya Zainab da ita Hajiya Nafisa, shin har yanzu akwai wani abu wanda mata suke ƙoƙarin su cimma gaci wannan jihar wanda?
To gaskiya dangane da abubuwa dai na tafiyar da rayuwa ta yau da kullum, ban ce 100% ba, saboda Allah ɗaya ka iya maka 100%. Amma dai gwargwadon hali ban sa ran akwai wani ƙorafi wanda mutanen jihar Kebbi za su kawo kokensu su ce suna da sauran son a yi musu ba. Ko ba gaskiya ba, da abin da aka sa ran a yi da wanda aka sa ba a sa ma ran a same shi ba. Allah ya ƙaddare ya hore muna wannan gwamna wanda wannan ikon Allah ne. Allah na ya bashi wannan zuciya da wannan ƙwarin gwiwa har ya ciyar da wannan jiha tamu Kebbi gaba. Saboda gaskiya tsakanin da Allah, yau in saman hanya kake kana magana, wallahi mutane da yawa suna magana game da ci gaban da jihar Kebbi ta samu. Mutum ne wanda Allah ya sa mishi addini da hangen nesa. Saboda yanzu akwai wani ɗan abu da ya hito nan kwanakin ga shekaran jiya ma. Ga al'ada a ka'idance ina ga mun kai shekara 10 lokacin azumi duka azumi a makaranta ake azumi, da 'yan boarding da 'yan primary da 'yan komi. Amma Allah da iko ne, cikin wannan gwamnatin ta Ƙauran Gwandu munan jihar Kebbi bana ya ce a rufe makarantun ne, yaran mu na nan sun fara dawowa gida. An sa mai albarka. Wallahi ina tabbata maka 'yan science yau sun ka dawo, yara na unguwa suna zaune su ɗaya suna hira sun ka ce kai wanga gwamna Allah dai shi mai albarka. Shi da ya ce don yaro an ce yana azumi makaranta duk da ya ji daɗi ragagge ne, amma an baka dama ka dawo gaban iyayenka ka zauna, duk abin da an ka lasa an ci tare da kai. Wallahi mun gode, mun ji daɗi, 'ya'yanmu sun yi murna, waɗanda ba a zato ma sun sa albarka. Wallahi yara sun gode, sun yi farin ciki, sun sa albarka. Da yake dama dai yaro ba karatun ya kaso ba, amma dai hatta iyayen yara akwai malamai, akwai waɗanda suna aiki gefen ilimi. Duk wanga kaga sauƙi ne ya taho muna, sauƙi ne ya taho ma mutane. Gaskiya babu wani gehe da muka tunanin a ce gwamnatin jihar Kebbi bata taɓo ba gwargwado a siyasance. To sai dai shi iya ma rayuwa sai Allah. Kuma duk da ka yi ba ka taɓa gama duniya ka ce kowa yana son ka. Ko ba gaskiya ba, no matter how kind you are, duk yadda kake da kyautatawa, wani zai ce baka kyautata mishi ba. Amma gaskiya a zahirance mu dai jihar Kebbi sai godiya, mun gode ma Allah don wannan zaɓi ne na Ubangiji, ba mu muka zaɓa ma kanmu ba. So da yawa an zaɓa an yi kuka, an zaɓa ba a ji daɗi ba, amma mu alhamdulillahi Allah Ubangiji ya sa a ci gaba a haka.
A wace gudunmuwa kike da ita da zaki ba wa mata da ke nan jihar Kebbi da kuma ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi baki ɗayanta?
Masha Allahu barakallah. A matsayina na 'yar jihar Kebbi kuma 'yar gwagwarmayar wannan tafiya, zan dedicating lokacina da energy ɗina da sadaukarwa ta, zan zo cikin zan kasance insha Allahu zan ba da tawa gudunmuwa ta gabatar da program ga mata domin ƙara faɗakarwa ga 'yan uwanmu mata na birane da ƙauyuka game da falalar azumin watan Ramadan. Wannan program ɗin insha Allahu za mu ba shi suna Ramadan Karim. Daga baya kuma insha Allahu ina fata wannan program ɗin zai ɗore har zuwa har illa ma sha Allahu domin ƙara faɗakarwa ga mata wasu fannoni daban-daban na zamantakewa gidajen aurensu da kuma mu'amala ta mutane insha Allah.
To alhamdulillahi masu kallon mu, a Malama Balkisu kenan. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu a tare da Malama Balkisu daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. A madadin ni Bello A. Dalijan da na shirya na gabatar muku tare da abokin aiki na Alhaji Hayya Bi Abubakar, mu kasance wani lokaci tare da mu idan Allah mai komai komai makaddarin al'amura ya kai mu.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.